Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna da alheri ke muku. Shugaban ƙungiyar ECOWAS CEDEAO ya kai ziyara ga Burkina Faso. Sannan ƙasashen AES suna shirye-shiryen su kafa system na shari'a na ƙasashen AES daban, a cikin shi ne za a riƙa duka hukunci, har ma sun yi barazanan da za su hita daga ICC ko kuma CPI, Cour Pénale Internationale, International Criminal Court, kotun duniya da duniya da take hukunta yawanci mujirman yaƙi da sauransu. Kafin mu shiga labarukanmu, muna tunatar da ku da cewa ranar Juma'a mai zuwa, le 19, ranar 19 ga wannan wata na September, a ƙarfe 8 na agogon Niamey, zan mu yi live a shafin TikTok tare da babban journalist, babban masani na harkar tsaro, Dr. Seidik Abba, ko kuma kamar yadda aka fi jin sunan shi a manyan tashoshin labaru, Seidik Abba Sadiq. Ya ba mu lokacin shi, ya ba mu dama da zai zo ya ƙaran mana da ilimin shi, mu ƙaru da shi na harkar tsaro, matsalolin da suke faruwa duka na tsaro a yankinmu na Sahel, kuma musamman ma Niger, da kuma wasu solution ne, wasu hanya ne za a bi da a samu a ƙaras da wannan ta'addanci, zama lafiya zo. Seidik Abba Sadiq, ranar Juma'a 19 ga wannan watan na September, a bisa shafi na TikTok, ƙarfe 8 na agogon Niamey, kar ku bari a baku labari. Ne daga Burkina Faso, mun gani da shugaban ƙasar Sierra Leone ya kai ziyara jiya ranar 16 ga wannan wata na September a ƙasar Burkina Faso. Shugaban Sierra Leone, kan mu manta da cewa shine shugaban CEDEAO ECOWAS, shine ya ɗauki tafiyan CEDEAO bayan Tinubu. To har cikin bayanin shi ya yi magana, ya ce ya zo ne amma da sunan shi na shugaban ƙasar Sierra Leone, kuma da sunan shi na shugaban ECOWAS, ya zo kuma don ya jinjina ma ƙoƙarin da Captain Ibrahim Traore yake, kuma ya jinjina ma mutanen Burkina Faso. Har cikin magana ya ce AES da ECOWAS, wai ba dan AES sun hita ba shine magana ta ƙare, babu zancen hulɗa. Ya ce za a ci gaba da mu'amala, akwai tarihi da yawa da ya haɗa ƙasashen nan namu gaba ɗaya, ba ma tare da kiran ƙungiyoyi ba, ko AES kin ko ECOWAS. Mu ƙasashe ne wanda dole mu kama don mu bunƙasa arziki, don mu tsare ƙasashen nan namu tare. Ya ce shi ma soji ne, kuma ƙasar shi Sierra Leone ta biyo da wata tarzoma wanda ita ma ba na zaman lafiya ba, amma ya ce ya yi ƙoƙari har aka kawo zaman lafiya a Sierra Leone ƙasar shi. Ya ce Burkina Faso ma suna iya kawo zaman lafiya, su yi yaƙi da duka wani ta'addanci. Zancen AES, ya ce shi dai da sunan shi shugaban Sierra Leone, kuma yanzu da ke yana jagorancin ECOWAS, za su yi ƙoƙari duk yadda ake don su kama a gyara alaƙa tsakanin AES da ECOWAS. Wannan akwai canjin yanayi na hiɗabi tsakanin lokacin da Tinubu ya yi shekara 2 yana mulkin ECOWAS, kuma da yanzu shi da muka gani wannan sabon shugaban na Sierra Leone. Duk da cewa shi ma tare da shi aka je ana haɗe-haɗe, ana sa ma Mali da Burkina takunkumi, kuma ana shirye-shiryen kawo ma Nijar yaƙi. Amma yanzu da ya ɗauki tafiyan ECOWAS kin, mun gani yanayin maganan shi ya canza na cewa suna so ne yanzu a samu a gyara diplomasiya, a gyara alaƙa, kuma AES da ƙasashen ECOWAS su sa hannu da hannu. Mu dai daga wajenmu mun tabbatar da cewa shugabanninmu na ƙasashen AES niyyansu mai kyau ce kullum don a gyara tafiya, kuma muke fatan su ma shugabannin ECOWAS za su kama, don dole ne mu sa hannunmu cikin hannunmu don mu gyara tafiyan nan. Mun gani shugaban ƙasan Ghana, mun gani shugaban ƙasar Senegal, yadda suka jinjina ma tafiyan nan ta AES, kuma yadda suka zo suka bayyana suka ce su gaskiya AES tana nan ko ECOWAS tana nan, amma kuma wannan ba zai hana su ci gaba da mu'amala ta kirki ba, kuma da kamawa ƙasashen AES. Togo tun farkon tafiya mun gani sosai tana kama ma AES. To da fatan wajejen Nigeria, Cote d'Ivoire da sauransu, musamman ma wa'annan, su ma za su gane da cewa Afrique de l'Ouest kin nan namu dole mu yi aiki hannu da hannu tare. Idan mun dawo kuma cikin ƙasar mu Niger, sai muka gani taro na ministorin shari'a da aka yi shi a garin Niamey, wanda suka tantamna abubuwan da suka yi a farkon taro da aka yi shi a Bamako, Mali. Wannan cikin shawara ne da ake da a nemi a kafa system na shari'a na AES, wanda zai zamanto shari'a za a riƙa yin ta ne da system guda, kenan ƙa'idodin tafiyan shari'a na AES ne za su riƙa tafiya a cikin wayannan ƙasashen guda uku. Har daga ƙarshen bayani suka hiddo hiɗabi mai ƙarfi wanda suka ce yana da kyau a gaggauta a ɗauki shawara, tun da an yi taro ne da ma'ilmanta na shari'a, yana da kyau a gaugauta da a kafa wannan kwamitin wanda zai haɗa A riƙa yin shari'a guda. Sannan kuma yana da kyau suka ce a yi gaugawa a hiddo kundi shari'a, dole sai akwai kundi na shari'a wanda a rubuce ko wasu ƙa'ida, ga abin da aka yi in mutum ya wani mujirmanci, ga abin da za a yi, ƙa'ida ta tafiya ta harkar mujirmanci, ta harkar kasuwanci, ta harkar diplomasiya, ta harkar mulkin ƙasa ma, da ta harkar kuma 'yan uwantaka, abu duka kenan da ya shafi shari'an tafiyan ƙasa. Har suka ƙara maganan cewa suna nan suna shawarta su gani ya ne za su sake alaƙa tare da ICC ko kuma CPI, kotu wanda a duniya tana nan a La Hague cikin ƙasar Holland ne ina ga, kuma nan ne ake kama wai har ma shugabannin ƙasa idan sun yi wani mujirmanci, can ake hukunta su. A kadan idan mun tuna da shugaban ƙasar Liberia a lokacin bayan yaƙin su, wanda har aka kama shi aka je aka hukunta shi. Mun gani a yanzu akwai tsohon shugaban ƙasar Philippines da yana na ana hukunta shi. Mun gani yawanci shugabannin ƙasashe ne wanda ake ganin su kamar ba su da ƙarfi, sai ake danna su, sai aka kama shugabannin su. Amma in kotun nan tana yin abu da kyau da ƙarfi, ai mun gani an kama Sarkozy, mun gani an kama Obama, mun gani an kama la'anannen nan Netanyahu wanda ya kashe dubunnan mutane, amma har yanzu yana zarganiyan shi. To a bisa wa'innan ka'idodin ne AES suka ce tunda wannan kotun na duniya da duniya ba adalci take ba, su ma suka yi barazanan AES za su ma hita daga wannan kotun, kuma mu kafa system kinmu a cikin AES namu. Ba wani sabon abu ba ne na cewa ƙasashen Afirka wanda ba su sa yarjejeniya ba su tafiya da wannan ƙasan. Har a cikin Afirka akwai ƙasan Egypt wanda ita tun ma da aka tashi tahiya ba ta yarda da wannan kotun ba, kuma komai na hukunci a cikin ƙasar ta ne Egypt take yi, ba ruwanta da wannan ICC. AES haka, kuma da fatan hutan nan namu alheri ne, kuma da fatan za a kama a haɗa gwiwa da a kafa system na shari'a mai kyau a cikin duka amma zone na AES, tun da shari'a da tsaro su ne gaskiyan tafiya. Haka kuma cikin Nijar mun gani ministan namu na lafiya bayan ya gama ziyaran shi ta 'yan kwanaki a Agadez, yanzu sai muka gani ya isa Tawa, inda zai yi visit kin wurare da yawa, ya diba likitoci, ya diba santar na lafiya, kuma har ma a kai magunguna da wasu na'urori wanda za a kai. Cikin ƙoƙari ne da yake yi, mun gani kwanakin baya da ya bi Zinder, da ya bi Maraɗi, da ya bi Ayamma Difa. Wannan ƙoƙari ne yanzu don ya tabbatar da ya gani shi da kanshi gyaran da ya kamata a yi a harkar lafiya, sannan kuma a kawo na'urori na kula da ɗan adam. Ƙoƙari na rantsewa da hukumar CNSP ta yi ta cewa lafiya abu ne na farko a cikin aikinsu, kuma dole ne sai su yi matuƙar ƙoƙarinsu don ya zamanto an kawo ma ɗan Nijar hanyoyin lafiya, likitoci kenan, da magunguna da na'urori na zamani don dai a kula da lafiyar ɗan adam insha Allah. A ƙarshe, minista namu na ma'adani ya halarci taro da aka yi a garin Mauritania na duka reunion na abubuwa da ake hiddawa daga cikin ƙasa ko ma menene. A cikin hidabin shi ya yi hidabi mai ƙarfi a wurin, ya nuna da cewa tun shekara 2 da muka wuce Nijar ta ɗauki hanya na samun 'yancin kai da kanta, kuma na cewa arzikinmu da ma'adananmu 'yan ƙasa yake ma aiki. Har a cikin hidabin shi ya wata magana ya ce yanzu a Nijar tafiyan da ake duka wasu kamfanoni ko kuma wasu ƙasashe wanda za su zo su riƙa tono arziki suna kasuwanci a cikin Nijar, dole ne sai ya zamanto a cewa abu ne da yake ƙara duka kowa da kowa su kamfanonin nan, kuma ya ce musamman ma abu ne wanda dole sai ya ƙara da mutanen Nijar. Akwai wani program da suka hiddo na cewa 2035 dole Nijar insha Allah arzikinta nan sai an kai da cewa Nijar ta zama ƙasa ce wanda ita ma tana faɗi aji, musamman ma na harkar ma'adani, kuma arzikin nan zai amfana ma ɗan Nijar, ba kamar shekara 60 da suka wuce ana hiddo zinariya, ana hiddo petrol, ana hiddo uranium, amma ba mu ga wani amfanin kirki da ya ma ƙasar mu Nijar ba. A gaggauce kenan labarai na ƙasashen mu, sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.